Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, cikin mutuntawa haɗe da girmamawa ka fito ka janye maganganunka a kaina bana. Saƙon Aisha Humaira, amaryar Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara kenan yanzu zuwa ga Bana. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san irin rikicin da ke tsakanin Aisha Humaira da kuma Bana da kuma mijin nata Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan. Inda Bana yake ta caccakar su sama da shekaru akan abin da suka yi masa, amma babu ɗaya a cikinsu da ya tanka masa. Duk da irin fitowa ƙararren da yake yana kama sunansu, sai a wannan karan Aisha Humaira ta bayyana cewa za ta ɗauki mataki a kansa idan har bai fito ya janye kalamanta a kansa ba, na cewar tana zuwa Rarara yana kai ta gaban manya suna tattaɓe ta, akan wannan za ta ɗau hukunci a kansa, inda ta wallafa abin a shafinta na TikTok. Ga kuma abin da ta wallafa ɗin, inda ta rubuta kamar haka: Bana ka sha yin maganganu marasa daɗi a kanmu jifa-jifa, muna gani muna kawar da kai, ba ma cewa komai. To ina so ka sani, muna duba zumunci ne, sannan ina duba sanayya ta inda muka fito waje ɗaya, wato Maiduguri ne. Ina kyautata zaton akwai sanayya a tsakaninmu, a wataƙila ma akwai 'yan uwanci, musamman wasu daga cikinmu. Ina mai baka shawara tare da baka wa'adin sati ɗaya ka janye kalamanka a kaina na cewar mijina yana kai ni wajen mutane suna tattaɓe ni, wanda maganarka ta ƙunshi ma'ana da dama. Idan baka janye ba za ka ga sammaci, kuma zan nemi haƙƙina ne akan dukkan ɓata min sunan da kai. Duk da ina matsayin matar aure, hakan bai sa ka ji kunyar musulunci ba. Ina matuƙar haƙuri a kanka, amma ka sani wannan ba zan ɗauka ba. Inda a ƙasa ta ƙara wallafa cewa ina matuƙar yi maka kara, amma ka kafe ni sau babu adadi kana cin mutuncina, ka yi min sharri kala-kala. Idan shi yana da haƙurin jure komai, to ni ka sani a gare ni akwai hurumin da idan aka tsallake ba lallai in ƙyale ba. Cikin mutuntawa da girmamawa ka janye kalamanka a kaina. Idan baka janye ba za mu haɗu a kotu. Ina da tabbaci baka san girman laifin abubuwan da kake aikata mana ba ne, shi yasa, amma da zarar ka bincika ka tambaya, wanda suka san doka za su warware maka komai. Idan kuma baka yadda ba, to ina mai tabbatar maka da cewar zan nemi haƙƙina da dukkan ƙarfina insha Allah. Wanda suka san Bana su tura masa wannan saƙon. To kun ji irin abin da Aisha Humaira ta wallafa kenan, wanda tuni na san saƙon nan ya ishi Bana ɗin, ko ma dai me ya wallafa a shafin nasa shi ma za mu kawo muku. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Akwai 'yan tsirarin mutane da suka kira ni a waya akan wannan bidiyo da na wallafa na wannan Dauda, wannan yaro Dauda Kahutu Rarara. Wato abin da yake ɗaure mun kai shine, wai mutane dan Allah dan Annabi me yasa muke take gaskiya saboda kawai wani interest, ko dan a'a wai dan mutum Allah ya bashi duniya shi din banza? Dukkan mu fa 'yan adam ne. Idan mai wushiriya yayi abin da ba daidai ba za a hukunta shi. Wallahi Dauda ma idan yayi hukunta shi ya kamata a yi. Kun ga mu a jihar Borno muna da kotun musulunci, wannan ita ce gaskiyar magana. Ta yaya a Kano za a riƙa irin wannan abu kuma a cewa ba za a fito a yi magana ba? Yanzu wannan gashi kirikiri, ga nan hoto ga bidiyo, ya taba ta, ya taba ta, ya taba amarya, ya taba matar mutum. Ha, haka ake yi kawai sai ya fake da miƙa mata kuɗi. Ba za mu lamunta ba, wallahi ba za mu lamunta ba. Muna kira ga da dattawa da manyan malamai da kuma masu hannu da shuni waɗanda za su faɗa a ji. Mu ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Wannan yaro Dauda Kahutu Rarara ya taɓa matar mutane, a ɗau mataki a kansa. Idan kuma ba haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi Allah nan gaba babu wani Da zai fito social media ko a'a, ko kuma a harkar Kannywood ko a dan wani dan media ko dan TikTok ko wani abu ko Facebook ya fito yayi wani abu wanda ba daidai ba, a ce za a hukunta shi. A hukunta Dauda. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ko kowa ya haƙura, ni ba zan haƙura ba. Haba da Allah, kan hare ka ni na ma na wallahi a rikice nake ma, wallahi wallahi raina ɓace ki, wallahi ka a raina mana wayo mana. Akwai 'yan tsirarin mutane da suka kira ni a waya akan wannan bidiyo da na wallafa na wannan Dauda, wannan yaro Dauda Kahutu Rarara. Wato abin da yake ɗaure mun kai shine, wai mutane dan Allah dan Annabi me yasa muke take gaskiya saboda kawai wani interest ko dan a'a wai dan mutum Allah ya bashi duniya shi din banza? Dukkan mu fa 'yan adam ne. Idan mai wushiriya yayi abin da ba daidai ba za a hukunta shi. Wallahi Dauda ma idan yayi hukunta shi ya kamata a yi. Kun ga mu a jihar Borno muna da kotun musulunci, wannan ita ce gaskiyar magana. Ta yaya a Kano za a riƙa irin wannan abu kuma a ce wai ba za a fito a yi magana ba? Yanzu wannan gashi kirikiri, ga nan hoto ga bidiyo, ya taɓa ta, ya taɓa ta, ya taɓa amarya, ya taɓa matar mutum. Ha, haka ake yi? Kawai sai ya fake da miƙa mata kuɗi. Ba za mu lamunta ba, wallahi ba za mu lamunta ba. Muna kira ga da dattawa da manyan malamai da kuma masu hannu da shuni waɗanda za su faɗa a ji. Mu ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Wannan yaro Dauda Kahutu Rarara ya taɓa matar mutane, a ɗau mataki a kansa. Idan kuma ba haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi Allah nan gaba babu wani da zai fito social media ko a'a, ko kuma a harkar Kannywood ko a dan wani dan media ko dan TikTok ko wani abu ko Facebook ya fito yayi wani abu wanda ba daidai ba, a ce za a hukunta shi. A hukunta Dauda. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ko kowa ya haƙura, ni ba zan haƙura ba. Haba da Allah, kan hare ka ni na ma na wallahi a rikice nake ma, wallahi wallahi raina ɓace ki, wallahi ka a raina mana wayo mana. Fito yayi wani abu wanda ba daidai ba, a ce za a hukunta shi. A hukunta Dauda. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ko kowa ya haƙura, ni ba zan haƙura ba. Haba da Allah, kan hare ka ni na ma na wallahi a rikice nake ma, wallahi wallahi raina ɓace ki, wallahi ka a raina mana wayo mana.
To kun ji irin abin da Aisha Humaira ta wallafa kenan, wanda tuni na san saƙon nan ya ishi Bana ɗin, ko ma dai me ya wallafa a shafin nasa shi ma za mu kawo muku. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.